Ceasefire tsakanin ƙasar America da ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran ba zai taɓa yiwuwa ba har abada. Wannan yaƙin fa cikin abu biyu ne zai kasance. Amma in dai maganar sulhu ne kam, ba zai yiwu ba. Sai dai ko America ta gama da Iran, ko Iran ta gama da America, ko Iran ta gama da America da Isra'ila, ko kuma su gama da ƙasar Iran, ko kuma su haƙura su ƙyale ta ta yi duk abin da ta ga dama, su ta fully freedom, su rabu da ita ta yi abin da ta ga dama a ƙasanta. Ko dai wa'annan abin guda biyu faru, to ko kuma a yaƙa ƙasan Iran, ko Iran ta yaƙe su. Cikin biyu dole ne a yi guda ɗaya. Amma ana magana wa a zo a sasanta, a haɗu a yi sulhu ko wani abu, to ba zai taɓa yiwuwa ba ne kawai. A inda na fahimta abin nan kenan, ba mai yiwuwa ba ne kawai. Sakamakon shugaban nukiliya na ƙasan Iran, wato mai kula da harkokin nukiliya na ƙasan Iran, ya fito ya ƙara tabbatar ma duniya cewa fa yake tattaunawansu ko maganar sulhu da za ake yunkurin a haɗa su tsakanin yi da su da ƙasar Amerika da kuma ƙasar Isra'ila, suka ce ba zai taɓa yiwuwa ba, don maganar nukiliya ɗinsu ba zai taɓa fuskantar wani maganar tattaunawansu ba. Don haka in dai maganar ƙuduri akan maganar nukiliyansu ne, to wannan ƙudurin fa sai dai ya mutu, amma babu wani magana da zai iya ja wai a dakatar da su akan maganar ƙudurinsu ko shirinsu na uranium ɗinsu. Suka ce ba zai taɓa yiwuwa ba. Kamar da shugaban ƙasa farko farkon fara maganar wannan ceasefire da aka fara jiya, shugaban ƙasar America ya fara wasu maganganu cewa za su yi aiki kafaɗa da kafaɗa da su da ƙasar Iran don su shiga su tace dukkan wani chemical a cikin uranium ɗin ƙasar Iran wanda zai iya kai su generating ɗin nuclear ko kuma su generating ɗin wasu manya-manya makamai masu haɗarin gaske. Suka ce za su tace wannan chemical ɗin su fitar da shi daga cikin ƙasar Iran. Wanda kuma a yanzu kun ga abin da shugaba na nuclear na ƙasar Iran ya fitar, ya tabbatar da cewa fa babu wani tattaunawa da zai iya linking da maganan uranium ɗinsu ko maganan dakatar da su akan shirin su na nuclear ɗinsu. Shi yasa nake muku dole ne a yi abu guda biyu: ko dai Iran ta yaƙi ƙasashen nan guda biyu, ko kuma ƙasashen nan su yaƙi ƙasan Iran, ko kuma a ƙyale Iran da ƙarfi ta yi abin da ta ga dama cikin ƙasa, wata a bata fully freedom a cikin ƙasan ta kenan. America ba ta give up da Isra'ila akan nuclear ba. Sannan ita karan kanta ƙasan Iran ba ta taɓa give up ta ƙyale maganar nuclear ba, saboda manyan manyan tawa da suka jagoranta wannan abin suka haƙura suka sadaukar da rayuwarsu akan wannan abin. Da haka yanzu ne yanzu ba za su iya haƙura su sadaukar da wannan ƙudiri nasu ba bayan asarar manyan manyan jagoransu da kuɗaɗe da sauran abubuwa da suka yi. Gwara ta riga sun fara, gwara a ƙarasa shi kawai. Kuma sannan wannan ƙasa ne da suka riga suka tsara ta don da fa sai dai su mutu, sai dai in duka ƙasan za ta ruguje ne ta ruguje, amma ba za su taɓa surrender akan ƙudurinsu su ƙyale shi ba. Wanda kuma ita kuma ƙasan America babu yanda za a yi ta ƙyale ƙasan Iran, saboda kullum suna gani cewa barazana ne a gare su da ƙasan Isra'ila. To ku gaya mu, waye zai haƙura ya ƙyale wani? Ba wanda yake zai haƙura ya ƙyale guda ɗaya cikin wannan abin. Da haka yaƙi ne kawai maslaha. Shi yasa suka fara neman ta wani hanya. Sun ga yaƙan ƙasan Iran ɗin ba hanya mai sauƙi ba ne, sai suka fara neman hanyar da za su kifar da gwamnatin ƙasar. In suka kifar da gwamnatin ƙasar, to gwamnatin da za su ɗaura dama dole ne ka zo maka da za a zo maka da sharaɗi cewa za ka yi abin da kake, za ka yi abin da muke so kai mana, ga abubuwan da muke so kai mana, ga abubuwan da muke so kai mana. In za ka yi, za mu yarda, za mu ɗaura ka akan gwamnatin ƙasar. In ka yarda, za su ɗauko wani su ɗaura shi akan gwamnatin ƙasar yadda za su ci gaba da control ɗin shi, sai abin da suka ce yayi. Kuma maganar nukiliya ɗin, za su iya ɗauke uranium ɗin ma su kai shi ƙasan su, ko su yi wani abu da dukkan wani missile ɗin su sun kai masu haɗari, za su kwashe su tafi da shi cikin ƙasan su. Ba maganar lalatawa za su yi ba, a'a, tafiya da shi cikin ƙasan su za su yi, su zama suke da mallakin wannan missile ɗin da sinadaran da Iran ta yi amfani da su wurin kera wannan missile ɗin. Duk za su sata wannan technology ɗin su je su juya shi, su dinga amfani da shi suna yakan wasu ƙasashe da shi. Wannan shine ƙudurin su kawai. Amma ku kuna gani cewa Iran ta iya kwantar da kai America ta taka ta bayan duk takaddaman da aka dinga da bala'in da aka dinga yi a farko farko? Kuna gani yanzu za ta haƙura ta sadaukar da kai, ta kwantar da kai a mata wannan abun? Ku sa mana ra'ayinku a comment.